Mustapha ya Sidi Daha, ya Muhammad ya Sidi Daha, sahibal wasilati Rasul Daha, sahibal fadilati Habibu Daha, sahibal shafa'ati Rasul Daha, ya sahibal mu'jizati Rasul Daha. Amma na gode wa Allah Ubangijin halitta, wanda ya gagar misali koko a kamanta, wanda yake a ko'ina shi ne ya bambanta, iko ne ya gogarin jagora mai girma, mai san ka baya yin nadama. Mahmudina, Mahmudina, ya Mahmudina, Mahmudina. Yin habibi nisa na tsara sai da ba ga jibal anbiya shafi'una. Shine ya nuran lahi, ya hizbul lahi, saifullahi, ya abudullahi, ya shafi'ullahi mai gaskiya. Shafi'una. Ya ɗan Amina, ya shugabana, annabina, ya mai cetona, ceton gida a ranar wuya. Shafi'una. Lahi babu kamar ka. Lawa kai laɗibi gare da dai nazari da rera waƙa gane ilimi da matsayi yake. Wannan waƙar zan yi ta ne akan rayuwar matasa. Na gadewa matasa sai sakewa muke. Wai mana so mu yi rayuwa amma ba mu da ilimi, mai rayuwa ba ilimi to a hadari yake. Amma matasa bara in gaya mana matsayin ilimi, amma kaɗan dan sani na da ƙaranci yake. Na ji hadisin Mustapha na sayi albashari akan bayanin ilimi yau jaddadawa nake. Ya ce ɗalabar ilmu faridatin ala kulli muslimin wa muslimatin, hadisin fassarawa nake. Ma'ana neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi, har ma musulma ta mace, haka nan hadisin yake. Sannan al'ilmu nurul hayati ne, malam ka gane, in dai ba ma karatu rayuwar ma a duhu take. Kuma ma nawmul alimu khairun min ibadatil jahili, barcin malami kun ibadar jahili ma yake. Amma matasa ina nasiha mu daure mu nemi ilimi, gashi nan ko ina kyauta rabawa ake. Sai dai ina yin magana ne kan ilimin addini, shi ne duniya da lahira amfanarwa yake. Sannan ilimin gyaran rayuwa shi ma wannan halal ne, duk wanda ya ce haramun ne ku ce ƙarya yake. Amma matasa ina da siya mu daure mu nemi ilimi, gashi nan ko ina kyauta rabawa ake. Ya rabu Allah ne roƙo ka ƙara himma, na rera yaban sahabban Abul Fadima, rabu buɗe ƙwaƙwalwa ta ka zuban ilhama, in dare bai cikan a ce ba shi su ba. Sawa ai gudu da sahabban Mustapha. Malam sahabban Mustapha Rabbi ya zaɓe su, ya ba da matsayi mai martaba a gare su, shi ne ya ba su ɗaukaka ya daraja su, ya sa suka taka matsayin da ba za a riske su ba.
Koma fa Madina, ma'ana wasu 'yan Makka ne suka koma Madina, suka koma birnin da da can ba su san shi ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Ai waɗansu sun tafi sun bar iyaye nasu, wasu sun bar 'ya'ya, wasu kuma matayensu, wasu sun tafi sun rasa dukiyoyi nasu, suna faɗin Almustapha ba za mu sake ka ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Malam wulaƙancin duniya waɗansu an yi musu, wasu an cuce su an kashe dangi nasu, wasu ma wahala ce ta sa suka rasa ransu, to amma fa aljanna za su je ba wata fargaba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Malam wulaƙancin duniya waɗansu an yi musu, ai wasu an cuce su an kashe dangi nasu, wasu ma wahala ce ta sa suka rasa ransu, to amma fa aljanna za su je ba wata fargaba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Malam waɗansu kwa an buga da su kuma an bar su, da farko wahala sosai an babba su, to amma fa daga baya sai ake jin tsoron su, har idan aka gansa nutsuwa ba za ta wakana ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Mustapha. Ansaru da su ne mutanen Madina, ma'ana garin su ne aka je aka zauna, suka yi hidima ga Mustapha baban Nana, ni mutanen birnin Madina ban ga kamar su ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Malam mutanen birnin Madina ‘yan alkhairi sun tara annabi ranar zuwansa da bandiri, suna taimar waƙa mai sanya sururi, sun ɗaukaka sun haskaka dan sun su ga mujtaba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Lallai sahabban Mustapha. Na Mustapha. Shin sahabban Mustapha wa ya san adadin su? Sai dai Allahu sarkin da shi ya yi su. Amma an yi kiyasi kan yawan adadin su, su 124,000 ne na wuce gaba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Amma bawala bawar rashidi na sun fifita, almubdi da ne su a yau a fahimta. Allah ya yi musu baiwa ga kuma jarumta, darajarsu ta fita kowa in dai ba annabi ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Kuma Babakar al-Mustapha uba ya riƙe shi, Umar kuwa mai ishara ne a gare shi, Usmanu madogara ne da babu kamar shi, kuma Aliyu mataimaki ne a gun al-Mujtaba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Lallai sahabban Mustapha. Na Mustapha. Lallai sahabban Mustapha. Ya Rabbi na yi tawassuli da muhajiruna. Ya Rabbi na yi tawassuli da muhajiruna. Ya Rabbi dan karramawa ta ansaruna. Ya Rabbi dan karramawa ta ansaruna. Ka yarda ilahi ka shafa duka zunubaina. Ka yarda ilahi ka shafa duka zunubanmu. Ka yarda su zamto tamkar ba mu taɓa yin su ba. Suke sawa ai gudu sahabban Mustapha. Lallai sahabban Mustapha. Farko na ambace ka ya Allah wahidi, mai iko qadirun Allah mustanadi, mai kashewa mai rayawa as-samadi, ban hikima da yi ta'aziyya ta rashin abidi. Ya Rabbu Allah ka ji gaishe wasan. Madalla da shewa san gawo da bawan Na tuna ranar wata Laraba, shi wasan ya tafi, shekara ta 1407 ya tafi. Na halarci jana'izar Shehu kafin yin tafi, wanda na kuka yana hasken gawa da ya tafi. Shehu baban Ahmadu Tijjani na gaida kai, Shehu Hassan ga wani na shiga inuwar nan da kai, na samu gwarin zama har da abinta da kai, Shehu Hassan ga wani a guri na kan bayan kai. A yanzu bayan na gaisuwa salati na rantaba, Allah ka bani iko yau na wuce gaba, ta'aziyya ta ta biyu da sanya abin shugaba, Malam Adamu Halifa masanin Alƙur'ani ne. Halifa Malam Adamu. Amma malam karkace halifan waye Adamu, na bari in gaya maka kasan Malam Adamu. Zahiri halifan Shehu Hassan ne shehun mu, amma halifancin asalin sana Allah ne. Halifa Malam Adamu. Dan ka san a dukan komai Allah ne shugaba, shi ne ke arawa bawansa sunan shugaba, sai ka ji an ce wane yau shi ne shugaba, gobe ko sai ka ji an ce ba shi ba ne wane ne. Halifa Malam Adamu. To Halifa Malam Adamu kan mun zauna da shi, na gan shi kuma na yi zamani na da shi, na gode Allah kan sirrin da na sha daga shi, koyi da annabi Malam Adamu halin sa ne. Halifa Malam Adamu. Malam Majazubi ne a cikin tafiyar sai na gaba, tamkar fuska yake a kullum sai dai gaba, mutuwa mai yanke hanzari mai kaiwa gaba, sai ta ɗauki malam da malamarin kakani. Halifa Malam Adamu. Rabbi ya Allah iyalinsa ka daɗa kulawa da su, yarda baiwar ka duniya kar ta wahal da su, ka buɗe ƙofofin rahama tsakanin ka da su, kai musu afuwa Allah dan su bayan ka ne. Allah ka ji gaishe wasan malamin Adamu, Allah ka ji kan Halifa Malam Adamu, Allah ka ji kan Hajiya Aisha kakar mu, ka ji kan Umar Faruk shi kuma baban mu ne. Halifa Malam Adamu. Yaran mu da rahama a gabansa. Yaran mu da rahama a gabansa. Shehu kana da sani a fagen Alƙur'ani, a cikin ilimai kuma ka san fanni-fanni, ka zama mutafannini a ilimin addini, ka gode wa Allah kyautarsa ce su. Na gwanin wani ganawa gwanin tsoron Allah, ma'abocin haske ai Shehu ya san Allah, har ya samu kusanci tafiya bar wahala, fatan da muke sa kaiya daga Allah. Yan uwa kar ku ce yaya zan cewa Halifa Shehu, na ga ya dace ne dan ya so Allahu. Duk abin da mutum ke so ko da ba Shehu ba ne to zai zama shi alfarmar Allahu. Sannan annabi ya ce almar'u ma aman ahabba, to irin wanga dalilai su fa na dudduba, na ga bai dace na ɓoye ni'imar Allah ba, wacce ya yi wa halifa mai san misbahu. Sannan kuma ma in ka dawo ka ɗauko ashehu, za ka ga harfai biyar ne a cikin ashehu, sai mutum ya hau matsayin harfan ashehu, sannan zai dace in an ce masa Shehu. To shehun ya dace za ku ji duk Manufa tasa wannan falala ce kyauta daga Allahu. Harafi na biyu a cikin harafin ashehu shi ne lanjaye, kuji lamarin Allahu. Layyun janibi ne aikan ka zamo shehu, sai ka zama marar fushi, kuji halin shehu. Mun dace shehun namu mai haƙuri ne, baya damuwa, ya san haƙuri sunna ne. Kai in ta gaishe maka ma ya san haske ne, ya sake haɗu siffar sunan ashehu. Harafi na uku a cikin harafin ashehi shi ne shimfi ruwa ai shakirun billahi. Sai bawa ya zan mai godiya ga ilahi, sannan ya sake haɗo siffar ashehu. Harafi na huɗu ya wuce ai ya amuru bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkaru. Kai ni godiya nake a gurin sun taru, tun daga da mai horo da hali huwa shehu. Kasa ne mai ruwa harafin ƙarshen shi. Kasa ne mai ruwa harafin ƙarshen shi. Sai bawa ya zamto ka'ikun billahi, ma'ana mai.
Shari na yi sallama da mutan Taraba, na bi ta titi na ruwa, daga in ba ake haurawa, cikin kwale-kwale a bisan ruwa, Shandam na je bayan wamba, Shandam na je bayan wamba, kin tafiya kan rayuwa. Na sauka jihar Nasarawa a lafiya domin garawa, a ziyara mun yi sabawa, na ga wata baba goni ba, a kwanga na sauka na yi bege, daga nan sai birnin bege, tuntuni yan Jos suka goge, a yabo tuntuni suka ci gaba, a samu naka da na sauka, Kaduna kenan ba shakka, na yi yabo gun mai Maka, daga nan kuma sai na yi gaba. Na bi ta titi mai nisa, dan tafiya sai da na kusa, nai ta zubo dan makarasa, ga ibadan ba fata kwalba, ile ibadan ma na sauka, a Osun na yabi mai Makka, daga nan Lagos nan leƙa, na kwan biyu ina yaban babba, laifin daɗi karewa, kuma kyan tafiya dawowa, kan rayuwa kuma dacewa, ilawa ka saba matabi ba, rabba saba za matabi ba, kin tafiya kan rayuwa. Akwai wata rana mai hadari, tana zuwa ba ta yin jinkiri, ai ita ce al-yawmul mahshari, ranar tsayuwa. A ranar ne mai san bashari zai zama yana mai alfahari, saboda ƙaunarsa gurin bashara hankalinsa a kwance, da hankalinsa a kwance yana zikiri, zai sha ruwa mai sa nazari, wanda zaginsa ya zarce na sukari, a aljanna zai ba da labari ya ce masoyi. Can ɓangare ɗaya gungarari, Maliku zai raka shaƙe kafiri da dukkan wani mai inkari akan matsayin saidal bashari. Allah tsare mu da ƙin bashari, Allah ka tsare mu shiga dari, Allah ka tsare mu ganin garari, ka yarda mu tashi gaban bashari, mu zamto cikin da abin yabo na mu tari. Sai da abin yabo na mu tari. Amma suna roƙe ki yi biyayya ga mijinki, ko da za ya cuce.
Da ni gauna da sharifai gashi san su nake yi. Sharifai. Wai abin mamaki a zamani na wasu jama'a wanda ba sa gauna kun jikoki na annabi na, wai kuma har zagin su suke yi. Sharifai. Ya ahlul baiti, ai na gaishe da Qurayshawa, jikokin ɗa'a, gaida jikokin ɗa'a, na ga ahalin kun zurci kowa, shuraba yaban ku nake, jikoki na ababa nima, rayuwarsu suna da karama, duk zafin wuta sai ba su kama, kuma ma babu abin da take yi, haɓaka nan kamar tsayinsu, ƙara ɗaukaka darajojinsu, mu kuma a hadarar ƙaunarsu, rabu da mana sanda muke yi, rabu da mana sanda muke yi, jikokin Mahamudu Sharifai. Ya Ahlul Baiti, ya Ahlul Baiti, ya Ahlul Baiti. Zul Jalal ya makagina, mai biya mun bukatuna, haskaka mini garjina da yabo ga Barhama Maulana. Maulana Barhama kama, ya Rabba Allah da dozira, abun saman zo abun zahra, mai laƙani Muhammadin Nura wanda shi zai ceto na. Maulana Barhama kama, Rabba sa sahabbai da mataye da jikoki da ƴaƴaye har waliyai da su suka waye suka yi ta yabo ga manzona. Maulana Barhama kama, na yi gaisuwa ga Shehu Tijjani, Shehu Arifar Rabbani, ni Shehu shi ne ya zama tsani na zuwa gun ma'aikina. Maulana Barhama kama, ana saka Shehu ɗan Musa, ciyari wanda bai wasa, sarkin auliya, matsayinsa ya fi ƙarfin tunanina. Maulana Barhama kama, na yi gaisuwa wurin Barhama, sannu Shehul Islama, malami wurin Shehu Kibri mazul ma'arifat Maulana. Maulana Barhama kama, kai magaida ɗan abu da mai zuhudu, mai yawan yaban Mahamudu, sannu ɗan abu da ba, ban abu da Shehu in yasmu rabbina. Maulana Barhama kama, ya gwada balafar Rabbani, Shehu Gausin Samdani, Barhama nasu da zamuto gani ga ya Ka ba, bai yi wani ɗa da ya kai ka ba, bai yi wani ɗa da ya kai ka ba. Kamar ka ba a yi ba, ba sha a yi ba, mashi da fasha idil abrari. Shida'u. Annabi mu masoyanka ne, masoyanka ne, masu tsara biyanka ne, masu hidima a ƙaunar ka ne. Eh, ahlul badai ne. Ahlul badai. Ahlul badai. Ahlul badai. Na ina son ka, kan na gaban da kamar ka, ya dace in yabe ka, kuma ba wani annabi bayan ka ya habibi. Ya Rasulallah. Annabawa ma, Rasul ka fi su a girma, ya baban umma, fadawanka ne masoyi na mahamudi. Na sharhi billah, ka zarta kalilullah, ka zarta kalamullah, ka zarta ruhullah, kai ne fa habibullah ya da habibi. Ya Rasulallah. Ai matsayin misbahu, amma a gun rabbi ilahu, tuntuni ya fi Isa Almasihu, ya zarta su Musa da Adamu shi habibi. Ya Rasulallah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah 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 Allah. La ilaha illallah, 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 Muhammadar Rasulullah. Baban Fatima, Allah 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 Allah.
Da kausara, Salsabila da kausara, shayar da mu habibi mujtaba. Baban Fatima ɗahir al-madahur a da kai, da a da kai, banda Allah babu gaba da kai, ai babu gaba da kai, duka halittu na kaskas da kai, suna kaskas da kai, a gaban ka ba sa daga kansu ba. Baban Fatima, duk halittu ai ba su kai ka ba. Duk halittu ai ba su kai ka ba, har da mala'iku ban su ba. A annabawa kai ne kan gaba, kai ne kan gaba, babu gaban ka in ba rabbu ba. Baban Fatima, babu gaban ka in ba rabbu ba. A daren Isra'i Ahmadi ya kusanta da Allah wahidi, da Allah wahidi, sun yi sirri da Muhammadi, Allah da Muhammadi sirrukan ba kusan adadin su ba. Baban Fatima, baka na gaba gausi na auƙadina, zance ne na Allah rabbuna, na Allah rabbu, siffar kusanci shi da nabiyuna a cikin Qur'ani mun ci ba. Fa auha ila da abdihi ma auha dukan ibadihi, ba su san daga ba balle ma ni, balle ni ma ni, sani na bai kai na su ba. Baban Fatima, sai yaban ka nake yi shugaba. Duk halittun rabbu daban-daban suna kiransa da sunaye daban, da sunaye daban, kuma duka sunayen ababen girmamawa ne wai shugaba. Ka abul akbar a da shi, babban mai ƙauna ne ga shi, sahabi ne ga shi, kuma gashi masoyi ne ga shi. An samu bayanai da gashi, bayanai da gashi, bayanan ba zan yi faɗar su ba. Yace yan aljannar rabbu fa, a aljannar rabbu fa Abdul Karim suke ce wa Mustafa, yan wuce Abdul Jabbar fa, Abdul Jabbar fa, yan wuta ke cewa Al-Mujtaba. A al'arshi Abdul Hamid suke cewa da Muhammad, mala'iku Abdul Majid, Abdul Majid mala'iku ke cewa shugaba, annabawa suna kiransa da, ai annabawa suna kiransa da Abdul Wahab Habibi Ahmad, Habibi Ahmad, shaidanu kuwa suna kiransa da Abdul Qahhar Habibi shugaba. Baban Fatima, aljanu ma sun san shugaba, wallahi sun san shugaba, Abdurrahim suke ce wata gaba, suke ce wata gaba, a wanda wato sunan mujtaba, Abdul Khaliq in ba ku san shi ba. Baban Fatima, a sarari ku Abdul Qadiri, sarari ku Abdul Qadir, sunan da Habibi Bashiri, sunan Muhtaru Abahari, akogi sunan Dahiri, Abdul Muhaimin baban Zainaba, tsuntsaye su ne Akuyur, ai tsuntsaye su ne Akuyur, suna kiransa su ce Abdul Gaffar, shugaba na Aliyu da Ja'far, na Aliyu da Ja'far, duniya ba wanda bai san shi ba. Baban Fatima, a Attaura na ji an ce da kai, Baban Fatima, a Attaura na ji an ce da kai, mazu mazu sai dai riko da kai, a Injila kuwa an ce da kai, a can an ce da kai ɗaba ɗaba manzo mun ba, a cikin su uku kuwan aƙibu nake ce maka baban Zainabu, ya baban Zainabu, Faruku ne sunan ka cikin zubu, Isman ka cikin zabura, Ahmad manzo mun ba, abun Allah sarki wahidu, mun Allah wahid, sunan ka da da Yasinu Ahmadu, da Yasinu Ahmadu, mu'minai wa kira ka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Baban Fatima, sai yaban ka nake yi shugaba, ni sai yaban ka nake yi shugaba, bayan kuma ni ban san ka ba, na san ku ba dan san ka ba, ai ba dan san ka ba, sanin ka sai bai kai ya shugaba. Baban Fatima, sai sakalai da tana da mu, da tana da mu, ya habiballahi kula da mu, Mustafa a kula da mu, Mujtaba a kula da mu.
Idan ba san ka ba, ‘yan uwa, in kun ji ku kai gaba, da kun ji ku kai gaba, ni arziki na ƙaunar mun ci ba.
Baban Fatima. An wani saurara ka ji, ta ji Rabbu ya yi ma agaji, a yaban sirri na Ubangiji zuba kake yi ba wata fargaba. Baban Fatima, ta karkato in dandana, kuma ƙauna ta in bayyana. In bayyana, in yi baitoci ga shafi'una, mai sansa ba zai tozarta ba. Baban Fatima, assalamu alaika abun biya. Sida abun biya, ya miji ga Hadidar Safiya. Hadidar Safiya, magani ga wuyatar duniya, mabiyanka ba za a yi wahalta ba. Baban Fatima, ya Muhammad Saidul Arabi, Saidul Arabi, a gare ka muke yin ladabi. Muke ladabi, kai ruwa ne na wankin zadabi, mabiyanka ba za a yi wahalta ba. Baban Fatima, assalamu alaika mujittaba. Ta mujittaba, hasken da ba a yi tamkarsa ba, ba a yi tamkarsa ba, mabiyinsa ba zai tozarta ba, a rayuwa sai za ya ga ci gaba. Baban Fatima, ya Muhammadu Saidul Anbiya, Saidul Anbiya, magani ga wuyatar duniya. Wuyatar duniya, mabiyanka zama ne kulliya, azaba ba za ya shige ta ba. Baban Fatima, ya Muhammadu Saidul Arabi, ya Muhammadu Saidul Arabi, ruwa mai wankin zunubi, na Amina mu kai za mu bi, mabiyanka ba za a yi wahalta ba. Baban Fatima, da awwali nan zan dakata, nan zan dakata, waƙan nan wanda na yalwata. Wanda na yalwata, addu'a a gare ka ta tabbata a ƙauna domin samu ba.
Malami na, dole na gaida kai, a dole na gaida kai, lallai ko na ga abin da kai, ni na ga abin da kai, wannan baitoci wanda kai ko ni ba zan iya yin su ba. Baban Fadima, dan annabi kai mun lamuni, kai mun lamuni. Domin annabi ai mun lamuni, in zanto ni ma tuntuni, na zamto tuntuni, baitocin nan da kai wasu ni, ka bani ba zan yi karɓar su ba. Dan baban Fadima, in ka bani sai in tattara, in ta yi wa baban Zahara. Ga baban Zahara, shi mijin Hadijatu Kubra, na Hadijatu Kubra, mai sansa ba zai tozarta ba.
Wallahi na kashi.
Karkace na zamto bahari, ni karkace na zamto bahari, a yabo gun Sayyidina Bashari, suna na ɗan almajiri, ɗan almajiri, masu begen Ahmad shugaba. Baban Fadima, halarar bege autan su ne, ni ɗan autan ku ne, mai yin amshin kasidun ku ne. Ko mai ɗaukan ma kayan ku ne na zuwa gun begen shugaba. Baban Fadima, sai yabonka nake yi shugaba, bayan kuma ni ban san ka ba, na san ko ba zan san ka ba, ai ba zan san ka ba, sanin ka sai mai kai ya shugaba. Baban Fadima, Awwal Umar ga wani zahiri, shi waƙe shi idil bashari, Rabbi yarda na zamto bahari, na zamto bahari, na ita rera yabo ba fargaba. Na gode Allah galiki, na gode Allah galiki, ya bani babban arziki, soyayya ta annabi na riƙi, asalin ta ba zan sake ta ba, ba ƙara salati har gaba, ba ƙara salati har gaba, gurin mahabubi mutu, wanda har ya zaka ya wuce gaba, baka yarda duka an san shi ba. Ta'aziyya ta yau a fahimta ‘yan uwana, zan yi ta ne don kuwa na rasa malamina. A fannin yabon annabi kuma ma shugabana, shi ne masha'iri mai hidima Malam Rufa'i, Malam Ahmad Rufa'i.
Kwanciyar Ahmad Rufa'i, sa masoyinsa ya tare masa dukkan bala'i. Awwal ga wannan awwal dan baci ne zaro, garkuwan shirin Hajrabi Usman ne ya rero. Roƙo nake a gun Allah mai yin gani da horo, Rabbi ya ba mu haƙurin rashin Malam Ahmad Rufa'i, mun yi rashin Malam Rufa'i. Allah na yaƙi mai bege. Baban Fatima Zahra mai aljannar Kausara. Ilahu sarki haliki, ya Allah haliki, ka ba da baiwa raziki, in iya bangan arziki, mai aljannar Kausara. Allah mahaliccin rayuwa, kai ne kayo garuruwa, kamar Kano ko Jigawa, ko Aujar ko Zamfara. Allah ka bani haske wahidan, in yi Sayyidu Ahmadan, cikin tsaraba ta ibadan, baitoci in tattara. Allah ka ƙara tsira rabbuna ga sayyidi wa habibuna, dan Abdalla da Abida mai zuciya ɗahira, sare sahabbai kulliya da da hairul anbiya, har ƴaƴansa gaba ɗaya ɗan uwar Rukayya da Shakira, alayensa ka sada su, ya rabba ka sada su, jikokinsa haɗa da su, da tabi'u na waɗanda su suka riƙe kalma ɗahira. Shafi tare da salisu wanda a auliya baya shi, har sarkin su da salishi Maulana Abdul Qadira, da kaula'i mai dukiya wanda ya zagaye duniya, duk yaɗa kalma aliya, kalmar Allah ɗahira. Bayan na yi salati na kuma ta rushe biguna, haska kasadar ilahuna, tsaraba zan yi ka kaddara. Cikin tsarabar da zanai, bege zan yi wa masoyi, amma kan in fara yi ga makasudin zahira. Aminu ɗan kaɗan ibadan mai ƙaunar mulki ba, an sulayya yanzu ba, ba wani ja mai hattara. Wannan saba ibadan ne, mai ƙaunar manzon mu ne, mai cin kasa kasan mu ne, da ni da sauran shu'ara. Shi ya dawo ya ishe ni, a kanan da bai da ni, auren sai ya gayyace ni, da lokacin yayi bajira. Mun yi shirin yin tafiyar ne amma mu biyar, a watan Macan Asabar ranar 29, da gaban tafiyar ciki sai sufi ɗan arziki, sai sadu na mulki ɗan bindiga mai san sahara. Baba ciki ba har da shi muka je mu ibadan ni da shi, sai dan duskwan da shi ne ya gauracewa gobara. Tafiyar dai mana jinkiri kuma mun ga jalala zahiri, mun so mu isa da wuri ga yanda rabu ya kaddara. Baban begen Mustapha shi zai shiga yan wallafa, baitoci in ƙarfafa na yaban mai alkausara. Annabi ne mai san ka ne, ai ni mai san ka ne, ni mai tsare banka ne. Ya Ahmad Hamidu, ya Sidi Muhammadu, annabi ne mai san ka ne, ni mai tsare banka ne. Kwaɗayin yin kanka ne, duniya wal akhirah.
Cikin da na sauda ta nabiyuna ya na Abu Bakar Siddiqu na mai suna da mahaifina Sayyidina Umar al-Faruq masoyi gun annabina ya kakan Hasan da Husaini har Jiyali masoyina ya kaka wai shin Tijjani mami mai a wajena abin yabo Shan Ibrahim in yashi masoyina abin yabo wai shi ya ma'aza na aikawa malamina wanda ya tsara wannan waƙar sa da faɗin shi a baicina dan shida kuɗe na hakika ma shi ban baban nana a burge da muke ba shakka ga wanda ne wani zamana sai ni kai da ke hange a zuciya kai da ke bege dole ne na hakin dage kun ya da begen ka Abdallah la ilaha ina mashi da faɗin ƙwarai shawa kyawu ga wuce kowa mai kyan zama mai kyan tsayuwa mashi na faɗa a Abdallah la ilaha. Yawa da annabawa da kanninsu, annabawa da kanninsu, Mustapha kai ka zarce su,